Abinda musulunci ya haramta cikin harkar saye da sayarwa, musulunci ya haramta mutum ya saye akan sayan wani, ko ya yi tayi akan tayin wani, ko kuma a ce ciniki akan cinikin wani. To shi kuma irin wannan yana da huskoki guda uku. Huska ta farko shine kawar mutum ya saye wani abin saidawa, ya zama ya saye shi ga hannun wani, ciniki ya gama cika, babu abin da ya rage sai ya zaro kuɗi ya ba da. Kawai sai wani mai sayarwa ya zo daban, shi ma yana da kwatankwacin wannan abin da wannan ya sayi. Yana zuwa da irin shi sai ya saida mai da kuɗin da suke ƙasa ga haka. Misali, ka zo ka sai waya, ɗauka ka zo shago ka sai waya jikka 20. Kun yi ciniki da mai saidawa, ya saida ma, an gama. Babu abin da ya rage sai ka yi mi, sai ka ɗauko jikka 20 ka bashi. Kamin ka huddo kawai sai wani ya zo ya ce, ai ka ga wata nan komi da komi irin ta ce, duba ta ka gani, ta mahi wannan haske, ni jikka 15 zan saida ma ita. To wannan haramun ne a musulunci. Haramun ne ko da dala 10 kan rage mashi don ya dawo gare ka ya fasa wancan cinikin, ka saba wa Allah a cikin harkar cinikayyanka. Idan ka yarda aka yi wannan cinikin, ka ci riba, ka ci haram, sannan wannan abu ba za ka ga albarkan shi ba domin ka saba ma Allah a wajen cinikayyanka. Huska ta biyu na ciniki akan cinikin ɗan uwa shine kawar mutane guda biyu su zo wato su yi cinikayya har sai lokacin da suka kusa fahimtar juna, kawai sai wani na daban ya zo. Ma'ana mutum ya zo sayan waya, ya taya jikka 20, shi mai saidawa yana cewa ɗan ƙara mana dai. To tun da yana cewa ɗan ƙara mana, akwai yiwuwar kenan zai saida mai. An ɗan kusa fahimtar juna, sai wani ya zaburo ya ce ni na sayi jikka 25. Yanzu sai zama na an hwasa ciniki da wannan wanda ya taya jikka 20, an koma ga wanda ya ƙara jikka 5 kai tsaye. To wannan haramun ne, shi ma ciniki ne akan cinikin ɗan uwa, musulunci ya haramta wannan. Sai huska ta uku daga cikin ciniki akan cinikin ɗan uwa shine ya zamto mutane biyu suna cinikayya, suna ƙoƙarin fahimtar juna, wato har sai sun wato fahimci junansu, sai wani ya zo ya ce a'a, ni zan saye shi, abin da za ka saida mai ni zan saye shi fiye da yadda shi ya sayi, da haka ka saida mani. Wannan ma ciniki ne akan cinikin ɗan uwa. Wannan duka musulunci bai yarda ba da wannan. Ɗan uwa musulmi, yana cikin abin da yake kusa ga wannan wanda musulunci ya haramta, cinikin da ake ce mashi annajashu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta najash. Najash nau'i ne na yaudara cikin kasuwanci. Shi ko shine mutum ya zo ya ƙara kuɗi akan abin saidawa kuma bai da ma niyyar saye, kawai dan dai ya ruɗu masu saye ne. Mahi yawanci irin waɗannan haɗa baki ne suke tare da shi mai abin, sai su je su yawato, da sun ga wani ya zo sayan abu sai su zo su ma su tsugunna tare da shi, sai su ƙara kuɗi sama ga yanda ake saida abin, ko dai a saida masu da kuɗi masu yawa su je su kewayo daga ba su maido ma mai shagon kayan shi, dan a bugi wannan wanda ya zo sayi, shi ma ya sayi da kwatankwacin abin da wancan ya ce, to kaga wancan kaza na saida mai, shi dan na san shi ne na saida mai. Sai ka ce to ni ma a saida mana haka na, har ma sai ya wahalar da kai ka lallashe shi, ƙarshe kuma bugun hancin ka ne za yi. Ya ce a shi ma akwai alaƙar da ke tsakanina da shi, shi yasa na saida mai. Ce ni ma ka saida mana, ka ce a kai ba yayyiwa. In ya dan baka wuya daga ba ce to kai ma dai ba da a haka nan, ai albarka muke nema. Kuma ƙarya ce yake, ba albarka ba ce yake nema. Don haka sai ya sakan maka ka tafi. To wannan shine najasu, haramun ne. Wanda ya wannan cinikayyan ya yi ciniki na haram, idan ya ci riba akwai matsala tattare da wannan riban.